Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 49. Duk da ta yi mamakin jin zancen Mamma, sai bata ce komai ba, ta ɗan girgiza masa kanta. Ta kowa ya gabanta yana ɗago fuskar ta suka kalli juna. "Ba za a yi ma addu'a ba?" ya faɗa a wani irin sanyin murya. Tana mamaki a yanda ya iya sarrafa yanayinsa a salo daban-daban. Kuma duk cikin kama kansa, babu wani rawan kai ko gaugawa tattare da shi. Idan ba don ita da take ganin true color ɗinsa a tsakanin jiya zuwa yau ba, babu wanda za a faɗa ma haka yake ya yarda. Don ko ita idan ya abu ya basar, sai take ganin tamkar ba shi ne ya aikata ba. Ya barta da kunya shi koko a jikinsa. Allah ya tsare, Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya yayanmu. Haɓarta ya saki ya tura duka hannayensa a aljihunsa yana kallonta. "Har yanzu matsayin yayan kawai gare ni?" ya faɗa yana tsatsare ta da idanunsa masu kaifi a gare ta. Ɗan ɗago idanu ta yi ta kalle sa, ya wani juya mata nasa manyan idanun yana ƙara tsuke fuska. "Yanzu ni waye a wajenki?" ya faɗa cikin muryar nan tasa ta rashin sakewa. Mamakin tambayar tasu ta bata da ɗan rawan murya da kunyarsa ta haifar mata tana ta ce, "Yayanmu." Daga nan fa? Duk da ta fahimci abin da yake son ji, sai ta noƙe don ita ma ɗin dai gwana ce a miskilancin. Zaki magantu? Zaki magantu ne?" ya faɗa yana sake kallon agogonsa da juyawa zai fita. Ji ta duk babu daɗi. "Ka yi haƙuri idan na ɓata maka rai yayanmu. Ba haka matata ke bani haƙuri ba. Don haka sai ki shirya ta yanda na fi buƙata kafin na dawo." Ya faɗa yana ficewa ba tare da ya waiwayo ta ba. Kallo ta bisa da shi a zuciyarta na maimaito mata karatun Hajiya Falmata daki-daki. Ganin tunanin ba zai kai ta ko ina ba, ta ci gaba da aikinta cikin dauriya da wani sabon zazzaɓi ke neman saukar mata. Ga wajen ita kam har yanzu zafi yake mata kaɗan-kaɗan. Duk da yadda take jin nata, haka ta yi juriyar gyara gidan har sashenta. Sauƙinta ma ba wani datti ba ne ba. Turaren wuta ta saka har general falo da 'yar barandar waje, ta bi kuma da freshener masu daɗi. Sosai natsuwa da ƙara saukar mata jin ko ina ya ɗaukar ƙamshi kamar yadda take buƙata. Daga haka ta ƙarƙara ta koma bedroom ta kwanta ko za ta samu bacci ya ɗauke ta kafin sallar la'asar. Tana kwanciya ana fara knocking, dole ta miƙe kamar za ta yi kuka. Hijab ta saka sannan ta fito ta buɗe. Ganin su Mama Halima ya sa fara'ar ta bayyana, tana jera musu sannu da zuwa. Su ma cike da kulawa suke amsa mata, suna shiga da kayayyakin da suka zo da shi. Akwatunan ta ne na lefe da tarkacen 'yan kayayyaki, sai kayan gara da suka bata mamaki. Naziru da ya kawo su ne ya ce ta buɗe ƙofar kicin ta baya a saka ta can, zai fi sauƙi. Don ya san hanyar tunda da shi aka kawo furnitures ɗinta. Cike da girmamawa ta karɓa masa. Ta je ta buɗe ƙofar, shi da mai gadi suka dinga jigilar shigar da su. Su Sakina na taya su da wanda za su iya. Har da su kayan cincin. Ji ta ƙwalla ya cika mata a ido na jin daɗin da tausayin su baba. Iyaye daban ne, duk da sun san babu abin da AK ɗin ya rasa a rayuwarsa, sun yi hoɓɓasa ɗin ganin sun cika mata darajarta akan abin da al'ada ta tanadar, don dai gara al'ada ce da kyautatawar iyaye ga miji, ba wai wajibi ba ce ba kamar yadda samarin yanzu suke kallo, har ma suke samun damar yarfa mace in ba a yi mata ba saboda son zuciya. Sai da aka gama shiga da komai sannan ta kawo musu ruwa da lemu suka yi zaman gaisawa. Sakina sai kalle-kalle take da jinjina wannan gida a ranta, duk da ita aka kawo amarya yau dai ta fi kallon komai yadda ya kamata, don shi ya sanya mata naci sai ta zo. Aikau sai gashi kirikiri tana nuna hasadanta a fili, don sai wani ya matsaya matsan fuska take ita da uwarta da ke ji kamar ta fidda Zinira ɗin ta kawo Sakina ciki. Ita dai Zinira ba ma bi ta kansu ta ba, don akwai sauran 'yan ɗan Musa Da suka zo tare da su uku, sai makwabtansu Mama Sadiq ɗin, saboda abokan arzikinta su ma su uku, sai 'ya'yan Mama Halima da ita da matan Naziru. Kasancewarsu Maman Halima tsaffin mata ya sa su fahimtar yanayin Zinira ɗin, sai mamaki ya kama irin su Maman Sakina da matan Nazirin da ita kanta Mama Halima ɗin, don su dai sun san Zinira ba wannan ne aurenta na farko ba, tun daga ta hadda Little. To amma yanayin nata ya yi kama da na wadda namiji ya fara taɓawa. Sauran kam dai har ransu gani suke Zinira ta kawo mutunci ta ne, musamman ma 'yan ɗan Musa da babu wanda ya san ƙaddarar da ta afku ga Zinira ɗin har yanzu. Duk da kuwa Inna Asabe ta saki maganganu da suka je don ya sai dai sai duk suka kalle su a matsayin hassada kawai da sharrin baƙin kishinta da bai ɓoyu ba har ga 'ya'ya. Sai da suka shiga ko ina suna mai yabawa da jera addu'o'insu na fatan alkhairi. Ko da mama ta koma gida bata yarda da nuna masu mamma komai ba, hasali ma dama ba su san inda ta je ba. Da suka ce za su zo gidan AK ɗin kuma, cikin dabara ta hana su akan su bari sai zuwa gobe idan Allah ya kai mu sai a maida Fara baki ɗaya, don ya kamata ta koma ɗakin mijinta tunda ta samu sauƙi. Da farko Zakiya ta tubure akan Fara ba za ta koma ba har sai AK ya saki Zinira. Zuwa lokacin Fara ta haihu, kallon ta kawai mama ta yi tana girgiza kai da sake yarda da zancen AK, kamar za ta yi magana akan cikin Fara ɗin sai ta yi musu shiru kawai. Don ita Fara ɗin ce da kanta ta ce za ta koma gidanta saboda tunowa da zafafan gargaɗin AK. Ba Anti Zakiya da mamma ba, hatta mama sai da ta yi mamakin furcin na Fara, amma sai bata ce komai ba, ta yi murmushi kawai. Anti Zakiya kuwa wani shegen harara ta watsa mata da faɗin, "Sai ki koma ballagaza kawai, mayyar miji." Kaucewa dukan nata ta yi tana kumbura baki, don ita dai wallahi shawarar Adila da suka yi waya jiya da daddare za ta bi, gara ta koma, ko me za a yi a yi sa a can. Hajiya Iya kuwa da ta koma, duk da tana fushi da Uncle Ahmad, har yanzu ta ki sauraron sa, don ta dage sai ya ƙara aure ya aje matar a Najeriya, ko da za ta bar sa ya koma ko kuma ya bar iyalansa a nan. Wannan shine zaɓin da ta bashi kawai, ta tsuke bakinta. Zaunar da su ta yi shi da Baffa da Momi, ta sanar musu komai da ya faru. Baffa da ya sha mamaki wannan al'amari. Uncle Ahmad kuwa da dama gaba ɗaya hasashensa da nazarinsa ya tafi kacokan a wajen ne, tunda Baffa ya bashi labarin abin da ya faru da tarihin Zinira, sai bai ji komai ba sai takaici da tausayin Zinira ɗin. Cikin zafinsa ya ce, "Aiko in dai ta tabbata su ne suka aikata yadda suka yi wasa da rayuwar yarinyar nan, su mata sai ta shiga garari wallahi. Dan ba za mu bar su ba sai inda ƙarfinmu ya ƙare." Gatan da suka kalle ta da tashin sa a farko har suka aikata mata wannan ta'asar, za su tabbatar da tunanin su gurɓatacce ne kuwa. 100% duk suka ba shi goyon baya. Suna cikin tattauna yadda za su bullo ma al'amarin, Khalifa ya shigo gidan. Shi ne ya musu ƙarin bayani akan kamo Hajiya Lanti da suka yi a yanzu haka kuma tana hannun hukuma. Alhamdulillah kuma ta ba da haɗin kai akan cewa za ta sada su da hajjiyar da ta kai masu Zinira, don ita ma saboda ita ta je Katsina, amma sai ta tarar tana Saudiya, don can ta koma da zama, dama can sana'arta kai yara Saudiya aikatau. Duniya ce ta yi mata gwatsan ƙwanya tun da aka cimimiyo ta ta dawo, kuɗin komawa ya gagare ta. To yanzu da alhamdulillah akwai bikin yaronta da aka yi a wannan satin, rana ɗaya ma da nasu Zinira. Ita ma jira take a gama bikin dama ta same ta don ta zo Najeriya. Sun ji daɗin jin haka, a take suka yanke zuwa gobe idan Allah ya kai mu ita ma a damƙo ta kawai kafin ta sake tafiya, su ma kuma su mamma kar su bar ƙasar. A wannan tattaunawar AK da ya zo gidan gaishe su ya same su, zama ya suka ɗan ƙara tattauna zancen, sannan ya shiga ya gaida matan gidan. Daga haka ya ɗauki Little da ya maƙale masa suka wuce gida, don sai da ya fara zuwa ya gaishe da su mamma. A can ɗin ma bai nuna musu komai ba, don ko da fara ta ce za ta koma gida gobe, a taƙaice ce mata ƙofa a buɗe take. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke, bai kuma bi ta kanta ba.
Har ya baro gidan, Anti Zakiya kam bata tanka masa ba, shi ma bai tanka mata ba, don idan taurin kai ne gidan ta taras. A can ƙauyen Danya kuwa, 'yan biki sun dawo gida lafiya, yayin da kowa ya fara ƙoƙarin fesar da maganar da ya guntso akan auren da Zinira da daular duniyar da Allah ya kai ta ciki. Ga miji ɗan gasken gaske a cewar su, ba Babilu ba. Wasu ma da biyu suke ƙara kammama zancen don bakanta ran inna da ta haukace musu da bala'in su fice mata daga gida. Ko a jikinsu, don da suka fitan ma gaba ɗaya suka ƙara wajen isar da labarai kala-kala, har da waɗanda ba a mayi ba ma. Ga su ya gajeje kuwa, ga labarin a ransu, ga tsoron tunkarar inna da batun abin da suke hasashe tattare da Tinene. Don tun da suka shigo gidan ɗaki ta shige ta kudindine a zani tana rawar sanyi. Da ƙyar yaya gajeje ta ja kafafuwanta ta nufi gidan saboda yara da ta bari gidanta. Gashi yamma ta yi na yi, tunda tana ƙauyen gaba da su ne, duk da babu nisa. Duk da takaici da zafin da inna ke ji a ranta da labarin ɗaukakar da Zinira ta samu, hakan bai hana ta zaman jin labari a bakin su a tuni da ke yi suna gatsina gatsina ba. Kishi fal ransu, abin da kuma suka zo da shi sai faman ci suke, har inna ɗin, don ta ce raba mugu da makami wai ibada ne. Gaskiya kam an ta Asabe. Shi baba ma da amaryarsa da ke jiyo su daga ƙofar ɗaki dariya suka ba su, musamman inna da baba ya san shegen kwaɗayinta, ba zai bata ta kasa cin abin da aka zo da shi ɗin ba, ko da kuwa tana ci tana kuka ne. Washe gari da safe jikin Tinene ya ƙara tsananta, tun dare take ta kwarara amai har safiya ta tashi a galabaice. Baba ya ce ta shirya su je asibiti, maybe dai typhoid ne ke damunta, don ita ce ke sa zazzaɓi mai zafi haka da naci. Amaryar baba ba sanin ciki ta ba sosai, inda kuma idanunta ya rufe da damuwar ɗaukakar Zinira, sam ta ki fahimta halin da Tinenen ke ciki. Su kuma suka rima tsoron faɗar abin da ran suke raya musu inna ta hau tsinarsu suke yi. Ana haka sai ga Gwaggo Laritu ta zo domin ai zaman raba alkhairin da AK ya ba su. Bata jima da zama ba yaya gajeje ta iso ita ma. Cikin su babu wanda ya yi magana akan shirin kai Tinene asibitin da baba ke shirin yi. Sai da Gwaggo Laritu ta wani tunani sannan ta yi magana. Ni ko ya nake ga kai Tinene asibiti ba zai jawo komai a garin nan ba sai kace na ce, musamman ma da ya kasance asibitin garin nan za ku je. Da mamaki baba ya ce, kace na ce kuma Laritu, akan ciwon? Tabbas kuwa yaya, don ban ga amfanin aikata ai ta ɓoye-ɓoye akan abin da kowa ya san dama wajibi ne. Don shi dai sharri ɗan aike ne, dama shi ya sanya ake nusar da mu illarsa ga aika ma kowa. Asabe ta ma Zinira fata kuma Allah ya karɓa mata, sai dai kuma ga sakamakon nan ya dawo ga Tinene. Dan babu wani typhoid da ke damunta, ciki ne jikin wannan yarinyar wallahi. Ba baba da amaryarsa ba, hatta da inna da ke jiran Gwaggo Laritin ta kai ƙarshe ta sauke mata kwandon bala'i da take tattarowa. A take ta saki robar ruwan wankan 'yar Karima da ta ɗauka za ta sako ruwan zafi. Allah ya so ta ma bata kai ga zubawar ba. Wani irin shu ta ji abu ya gitta mata cikin idanu da ƙwaƙwalwa saboda tsabar razani. Cikin rawan baki ta ce, munafuka annamimiya Laritu, ki rasa wanda zaki ma wannan sharrin sai diyar zumunci? To wallahi sai dai kiga ciki a jikin jikokinki, Allah ya isa kuma sharrin da kika yi ma yarinya ta. Murmushi kawai Gwaggo Laritu ta yi, amma uffan bata sake cewa ba. Sai ya gajeje ce ta ce, inna, ya kamata ki fahimci zancen gwaggo, ku kuma natsu wajen karantar Tinene, wallahi ciki ne da yarinyar nan da gaske. Baki sake ta buga jeje da kallo, sai ji ta a tuni ta ce, wallahi inna da gaske ne, ki kalla Tinene da kyau zaki tabbatar. Sai gidan yayi saboda kakaran aman Tinene. Inna ta fashe da kuka, jikinta na wani irin rawa lokacin da idan ta ya sauka akan Tinenen da har ciki ya fara tasawa sama kaɗan, da alama ma ya wuce watannin da suke hasashensa. Baba kansa baya da sai da amaryarsa ta riƙo sa, jikinta na rawa. Ita ma dan ba ta son damuwa sam, musamman ma yanzu da ta samu cikin nan. Kafin wani ya samu damar sake cewa uffan, suka ji ana rangada sallama daga waje.
Da ƙyar Baba ya iya amsawa da nufar hanyar ƙofar gidan domin duba wane ne, da Laminu ƙanin Babawo ya ci karo. Laminu ya gaishe sa da girmamawa yana miƙa masa takardar hannunsa da nuna masa kayan da ya sauke a mashin ƙasa. Baba Sule, gashi in ji yayana Babawo ya ce a ba ma Karima tare da waɗannan kayan. Ya ce a sanar mata ta tuna yau saura sati 2 wa'adin da kotu ta bata na kai kuɗin sarƙar hajiyar da ta satan mawa a ya cika. Cikin rashin fahimta Baba ya ce, Laminu, ban fahimce ka ba ni kam sam. Amma kaga shigo daga ciki kai bayanin a gaban Karimar. Babu musu kuwa ya bi Baba ciki, bayanin da ya zayyana masa shi ya sake maimaita wa Karima. Gani kawai suka yi ta saki yar, sai da Atine ta yi azama ta taro ta tana ambatan, "Na shiga uku, Karima, baki da hankali ne?" Ina, Karima ba sauraron ta take ba, don a take magani suka yi ta yanke jiki ta faɗi. Inna ma da tun fara bayanin garin ke juya mata da wata irin hajijiya, sai ta bi bayan Kariman ta zube ƙasa. Ƙarar da Atine da Sa'a suka kwala na firgici ya saka amaryar Baba da dafa bango saboda wani irin murguɗawa da marar ta yi alamar tahowar naƙuda. A garin Kano kuwa, bayan wucewar su Mama Halima, sallah kawai Zinira ta samu ta yi la'asar. Duk yanda ta so daurewa da zazzaɓin da ya rufe ta, kasawa ta, dole ta rarrafa saman gado ta kwanta da jan bargo ta lulluɓe tana rawar ɗari. Cikin barcin da ya fara ɗan fara figarta, Little ya faɗo mata a jiki yana faɗin, "Anti," cike da farin cikin ganinsa. Buɗe idanu ta da ƙyar tana kallon kyakkyawar fuskar yaron mai tsananin kama da mahaifinsa. Ta ɗan lumshe ta buɗe da ciro hannunta a bargon da ƙyar ta shafa kansa. "Kaga ka tada ni daga ɗan barcin da na fara, sweetheart. Waye ya kawo ka, abba na? Waye ya kawo ka?" Ya ce abba na. Ya bata amsa kansa tsaye yana ƙara daka tsalle a kanta. "Wai Allah Little, kakka ka ƙara sani, don Allah ka tausaya mani," ta faɗa tana yunƙurin miƙewa zaune. Idon ta ne suka sauka kan AK da ke bakin ƙofa tsaye kawai yana bin su da kallon tamkar ya samu talabishin. "Barka da dawowa," ta maganar da mai da idon ta ƙasa. Ba tare da ya amsa ba ya tako ciki sosai a kusa da ita ya zauna da kamo Little da ke ɗane mata wuya. Hannunsa ya sa a wuyanta bayan ya sauke Little ɗin yana lallashi don kuka yake neman yi don an sauke sa a wuyan mamansa. Tsantsare ta da idanunsa masu tarin kwarjini yayi. Cikin kulawa ce, "Zazzaɓin da har yanzu?" Kanta ta ɗan jinjina masa ba tare da ta kalle sa ba. A mamakin su sai gani suka shi ma Little da ke jikinsa ya saka hannu a wuyanta kamar yadda yake yayi. Ya kuma kwaikwayi zancen da ya faɗa. "Zazzaɓin ne har yanzu?" Kallon juna suka yi suka saki murmushi lokaci guda, haƙoransu na bayyana a waje. Don yadda yaron ya yi magana cikin serious dole ne kai dariya, shi ko da ya yi ko a jikinsa, don sai ma ya miƙe saman gadon ya hau tsallensa. AK da ya samu ya danne dariyarsa da ƙyar sai murmushi ya kamo hannun Zinira da ke ta faman kare bakinta, dan da gaske dariya ke cinta ita ma, amma dai ta ƙi yarda ta yi sai murmushi. "Yaron nan wayansa yayi yawa, menene sirrin?" Ƙoƙarin shanye dariyarta ta da faɗin, "Kawai dai dan ya tashi cikin yara ne. Su Sadiq sun iya reno kenan." Dan kallon sa ta mamaki sosai a fuskarta, a tunaninta ina ya san su Sadiq har haka. Murmushi ya mata cike da basarwa ya miƙe. Ba tare da ya ƙara cewa komai ba ya fita a ɗakin. Ajiyar zuciya kawai ta sauke da juyawa ta kalli Little da ke ci gaba da tsalle-tsallensa. Hankalinsa kwance sai kawai ta yaye bargon ta sauka baki ɗaya, duk da kuwa dai tana jin zazzaɓin har yanzu. Bata sake ganin AK ba sai da aka yi magariba ta idar da sallah kenan tana ninke sallah ta. Little na gefe zaune yana rera kukan maƙesa da ta saboda barna da yake neman mata Amiro ta hana shi ya ƙi hannuwa. AK ya shigo. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kansa yana maidawa ga Little ɗin. Wajensa ya nufa ya kama shi ya ɗaga jikinsa yana murmushi, "Wai me aka yi ma sojan nan ne?" Zinira Little ɗin da ke ci gaba da kukansa ya nuna. AK ya kalli Zinira ɗin shi ma mamaki, "Mi mami, mi muka yi haka aka sa mu kuka?" Dan kallon su tai tana hararar Little ɗin cikin muryarta da ta yi sanyi saboda zazzaɓin da take yi ta ce, "Barna zai mini, na ce bari ya ƙiya, shi ya sanya na maki hannun Hannu ya sa yana share ma Little ɗan hawayensa. Hanson, babu kyau a hana mutum abu ya ƙi bari. Kaga mami bata da lafiya ma ce mata sorry. Yayi magana yana matsawa gabanta. "Mami, sorry," Little ya faɗa, jin AK ɗin ya kira ta mami. Dan hararsa ta ƙara yi ta ɗauke kanta kawai. AK ya riƙo hannunta, dole ta sake ɗagowa ta dube su, sai dai narkakken kallon da yake mata yasa ta janye idanunta. Ba tare da ya damu da yadda ta yin bane ya ce, "Ai mun ce a yi haƙuri ko? Ni ma na haƙura, ai zan je na kwanta ne, sanyi nake ji yayanmu." "A'a, ba kwanciya zaki ba, shirya, asibiti za mu je." Kanta ta jinjina masa, dama jikinta doguwar riga ce da hijab, don haka sai kawai ta ɗan ƙara turare a jikinta ta bi bayan su, don shi har ya fice ɗauke da Little. A general falo ta iske su, ba tare da ya yi magana ba. Ya nuna mata hanya alamar su je gaba tai, ya bi ta da baya ɗauke da ɗansa, shine ya rufe ƙofar sannan suka ƙarasa ga mota. Ganin Little kamar zai takura sa a wajen tuƙin ya sa ta miƙa masa hannu alamar ya zo wajenta, amma sai ya noƙe. Baki ta taɓe da hararansa ta ɗauke kanta. Sai da ya tada motar suka fice a gidan yi magana ba tare da ya kalle ta ba. Ni kam wannan hararar ɗan ake mawa ko baban, tunda shi ma mai laifin ne. Gefe ta da kanta tana murmushi da faɗin, "Kai yayanmu ne dai, wallahi ban ce ba." Shi ma murmushin yayi da sumbatar kan Little da ke cinyarsa suna tuƙin tare. Daga haka ya maida hankalinsa a tuƙinsa. Ita ko ta lafe cikin kujera ta limshe idanuwanta. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu.